Wato kissar Annabi Ibrahim alaihi salam da abin da ya faru da shi da mutanensa. Mun fara an ɗauko bayanin yadda bayan Annabi Ibrahim alaihi salam ya wa'azantar da mutanensa, ya kuma nuna musu rashin dacewar bauta wani Allah, musamman ma gumaka waɗanda ba sa musamman abin da mai bauta musu yake yi ba, kuma ba sa cutarwa, ba sa amfanarwa. To bayan yi musu wannan wa'azi kuma ya faɗa musu wane ne Allah, ya faɗa musu sifofin Ubangijin talikai da ayyukan nan nasa wajen halitta da shiriya da ciyarwa da shayarwa da ba da lafiya, da kuma shi ke ɗaukar numfashi, shi ke kuma ke ɗauke numfashi. Duk wannan aikin Allah ne. To wanda yake wannan aikin shi za a bautawa. To sannan kuma sai ya bayani cewa shi ne kuma nake ƙaunar ya gafarta min kurakurai na, wato a ranar a yau muddin, ranar sakamako. To sai ya fara addu'a, shi ne karatun shi rabbi habli hukman. Sai ya fara yin addu'a yana mai roƙon Ubangiji. Wannan kuma ana nuna mana kan cewa shi mutum mai da'awa kullum wato abin da yake yi kira ga Ubangiji, sai kuma ta yin addu'a. Daga cikin wannan addu'ar shine saboda kada mutum ya samu alguru, ma'ana kada ya samu ruɗu lokacin da wasu ke kan ba daidai ba, kake nuna musu su kuma kan daidai, ke kuma a sanin suka ƙara komawa ga Allah. Ka dinga kuma nuna kan cewa in Allah ya baka shiriya ba dabara ka bace ba, kuma kana roƙon Ubangiji ya dawo da kai akan daidai. Kullum bawa ana so ya zama mai tawazu, kada ya zama kan cewa wasu suna kan bata, ina ganin ya fi su, ina ganin su wasu shine wani. A'a, ba a yi wa Allah. Gobe in baka yi wasa ba sai ka zama a matsayin su, zama a matsayinka. Allah ya kare. Shi yasa abin da ake so ka yi kira zuwa ga Allah kana mai kaskantar da kai, kana mai tawazu, kana kuma roƙon Ubangiji kai ma ya shiryatar da kai. To saboda haka sai yi wannan addu'a shi rabbi habli hukman, Allah ka bani wato fahimta da ilimi, ka kuma riskar da ni a cikin nagartattun bayi. Allahu akbar. Annabi Ibrahim yake cewa Allah ya sa shi a cikin bayan Allah managarta. To ina kuma ni, ina kuma kai? Sai ce waj'alni lisana sidqin fil akhirin. Allah ka sanya ni wato bi ka sanya waj'alni, ka sanya ni lisana sidqin, wato ambato wanda yake kyakkyawa, ka sanya ni wanda za a dinga ambato da kyakkyawa fil akhirin, ga yan baya. Duk wanda za su zo bayana, Allah ya sa su dinga ambato na da kyakkyawa, su ne mun fatan alheri, su ne mun addu'a. Allahu akbar. Allah ya ce ka sanya ni. Kuma Allah ya amsa masa. Duk waɗanda suka zo bayan Annabi Ibrahim suna yaban Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya samu wannan addu'ar da ya faɗa, domin an ganta a zahiri. Domin ko a yanzu idan ka je gurin Yahudawa, suna girmama Annabi Ibrahim, suna girmama shi, sun ce kuma Annabi Ibrahim wani nasu ne.
Allahu Akbar.
Suna girmama shi. In ka je gun Kiristoci, suna girmama Annabi Ibrahim, sun ce kuma nasu ne. In ka zo kuma gurin mu, daman namu ne. Ma kana Ibrahimu yahudiyya wala nasraniyya walakin kana hanifan wa ma kana min al-mushrikin. Sannan mushrikan Larabawa masu bauta wa gumaka, su ma suna girmama Annabi Ibrahim, suna cewa Annabi Ibrahim nasu ne, suna cewa mutumin kirki ne. Kowa a gurin su Annabi Ibrahim mutumin kirki ne. Shine Allah ya amsa masa, shine waj'alni lisana sidqin, Allah ka sanya min kyakkyawan yabo, kyakkyawan ambato ga 'yan bayana. To yake waj'alni, Allah kuma ka sanya ni min warasati jannati na'im, daga cikin magada aljanna ta ni'ima. Ka gani, kaga yayi addu'a kan shiriya, ya ce kuma bayan ya ce Allah ya sa shi a cikin mutane na ƙwarai, ya sa kuma a dinga yin ambatansa da alheri, ya kuma ce kuma Allah ya sanya shi daga cikin waɗanda za su gaji aljanna ta ni'ima. To idan Annabi Ibrahim, annabin Allah, wanda yake a abin da malamai suka tafi a kai shine na biyu a duniya, daga manzon Allah sai Annabi Ibrahim, daga manzon Allah sai Annabi Ibrahim a duk duniya, farkon duniya da ƙarshen ta, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama sai Annabi Ibrahim.
Allahu Akbar.
Amma a haka Annabi Ibrahim yake yin wannan addu'a, yake cewa Allah ka sanya daga cikin wanda za su gaji aljanna. To kaga shine magana cewa mai da'awa ya kasance mai tawazu. Ba kullum kana ganin mutane batattu ba, kai kaɗai ne wai kai Allah.
Shi yana ganin kan cewa shi kaza, shi kaza, ko ya saba Allah ko ya yi menene, ai shi an lamunce masa, shi ya yi kaza, shi ya yi kaza. Wannan ba tafarki ne wanda Allah, ba tafarkin Alkur'ani ba ne ba. Tafarkin Alkur'ani shine kai burin kai dan aljanna ne, kuma kana roƙon Ubangiji, amma ba ka nuna kan cewa kai dole dan aljanna ba ne ba. Hakan zai baka ma ka dinga saɓan Allah, kana keta haddin Allah, domin kai an lamunce maka aljanna. Waye alƙawari shi da kai an lamunce maka aljanna? To bai an gaba, to waɗanda aka lamunce masa aljanna ga abin da suke cewa: waj'alni min warasati jannatin na'im waghfir li abi. Allah gafarta wa babana. Wato shine Azar, wanda malamai wasu suke cewa shin babansa ne mahaifi ko a'a dan uwan mahaifinsa ne. Wasu malamai suna cewa mahaifan Annabi Ibrahim sun mutu tun yana ƙaramin yaro kafin aiko shi a matsayin annabi, tun yana ƙaramin yaro. To ya ce, to kuma Allah da yake ce baba, daman kalmar baba tana haɗar da mahaifi, tana haɗa kuma da ɗan uwa mahaifi. To waghfir li abi, ka gafarta wa babana, innahu kana min ad-dallin, hakika ya kasance daga cikin batattu, domin baya kan hanyar tafarkin daidai, yana bauta waninka, yana bauta wani Allah. Yace wala tukhzini yawma yub'athun, Allah kada ka tozarta ni, Allah kada ka kunyatar da ni, yawma yub'athun, a ranar da zaka tayar da bayi, a ranar da zaka tashi bayi, zaka yi tashin alkiyama. Ubangiji, ina roƙonka a wannan rana, Allah kaka kunyatar da ni, kuma Allah kada kunyatar da mu. Sai ce yawma la yanfa'u malun wala banun, ranan nan ta kunya wanda Allah zai kunyatar da wasu, ya ce Allah kan da kasance daga cikinsu, ita ce ranar da la yanfa'u malun wala banun, dukiya ba ta amfani, ‘ya'ya ba sa amfani. Dukiyarka ba za ta maka amfani ba, ‘ya'yanka ba za su yi maka amfani ba. Me zai maka amfani? Illa man ata Allah bi qalbin salim, sai dai wanda ya zo wa Allah da zuciya kubutacciya, ma'ana babu waninsa, babu waninsa. Man ata Allah, wanda ya zo wa Allah bi qalbin, da zuciya salim, kubutacciya ga shirka, kubutacciya ga wani Allah, kubutacciya ga kafirci, to shi ne kawai zai tsira a wannan rana. Wannan shi ne ƙarshen addu'ar Annabi Ibrahim alaihi salam, tunda inda ke cewa rabbi habli hukman, kuma dukkan waɗannan Allah ya amsa masa banda addu'a guda ɗaya, shine wa gafir li abi. Kuma shi wannan Annabi Ibrahim yi wannan addu'a ne a lokacin da Allah bai sanar da shi ba, ko Allah bai shar'anta masa cewa ba a neman gafara ga wanda yake mushriki ba, wanda ya mutu akan ba akan tauhidi ba, ba a neman masa gafara. Shi yasa ya zo a cikin Bukhari ko yanda manzo Allah ibada labari cewa labari na gaibu, domin labari ne wanda zai faru na tashin alkiyama. In ba a bakin annabi ba, babu wanda zai faɗi haka a gaskata shi, domin lahira ba ta zo ba sai wanda Allah ya sanar da shi. An rawaito annabi ya ba da labari cewa Annabi Ibrahim a ranar alkiyama zai ga wannan baban nasa Azar, zai gan shi fuskarta ta yi baki, ta yi kura. Sai Annabi Ibrahim ce da shi: alam aqul laka la ta'sini, ban gaya maka cewa kaka saba mun ba? Sai baban nasa ya ce: a fal yawma la a'si, a yau ai ba zan saba maka ba, yau ba zan saba maka ba. Wannan shine abin da Alkur'ani yake kiran mu, shine abin da manzon Allah suke kiran mu, shine tun a san da kake da dama kai amfani da dama, a san da kake da rai kai imani da Allah, ka bi manzon Allah. Idan ka mutu to ka sha, saboda shine dama kawai da Allah ya baka, ba wanda yake da dama sai rayayye. Yanzu waɗanda suke cikin kabarurruka, waɗanda ma suka ba Allah, suka fi mu bin Allah, za su yi burin ina ma za su dawo duniya su ɗan ƙara ɗan wani aiki. Wanda yake cikin kabari yanzu burinsa ina ma zai dawo duniya, ko da ya samu rahamar Allah ɗin ya ƙara, ko da raka'a biyu ce ya ƙara, saboda shi ya je ga sakamakon. To amma shi wanda yake da raka shi da rigima ake da shi.
Allah ka shirye mu. Dan adam kenan. To sai ce, yau ba zan saba maka ba. Sai Annabi Ibrahim ce, ya Rab, ce ya Ubangiji na, innaka wa'adtani, Allah kai mun alƙawari, Allah tukhzini yawma yub'ath, cewa ba za ka kunyatar da ni ba a ranar tashin alkiyama. Fa ayyu khizyin akhadha min abi al-abda, wani kaskanci ne, wani kunyata ne ya fi a ce babana ya yi nesa da ni? Wani kaskanci ne fi wannan? Fa yaqulu Allah ta'ala, sai Allah ya faɗa ga Annabi Ibrahim ce, inni haramtu aljannata ala alkafirin, ani na haramta gidan aljanna ga mutane kafirai. Summa yaqulu, sai Allah ya ce, ya Ibrahim, ya Ibrahim, unzur tahta rijlika, kalli ƙasar ƙafarka. In ya kalla, to sai ya ga fayanzuru ila fayanzuru fa idza huwa bidikhin, sai ga wani wato kure mutalattihun, mutalattihi ko mutalattihi, sai ga wani kure, ma'ana namijin kura, bakinsa ya yi damu-damu da jini. Sai ya gan shi, fa yu'khadhu bi qawa'imi, sai ga an kama wannan kura, fa yulqa fi nar, sai a jefa shi zuwa wuta. Wannan haka manzon Allah ya ba da labari. Shi yasa duk wani addu'a da yayi Allah ya amsa masa. Amma wancan tunda Allah ba wa gafir li abi, wannan Allah baya gafarta wa wanda ya mutu yana bautawa wani sa. Allah kiyaye mu. Sai nan Allah subhanahu wataala sai ya ci gaba bayan ya game mana bayani na kisa Annabi Ibrahim, sai kuma Allah sai ya mana wani ta'aliki, wani jan hankali ga abin da zai faru ranar tashin alkiyama ɗin nan, wanda Annabi Ibrahim ya yi addu'ar kada Allah ya kunyata shi a wannan rana. Allah ya ce, wa uzlifatil jannatu lil muttaqin. A wannan rana ta alkiyama ita ce za a kusanto da aljanna ga masu tsoron Allah don su shige ta. Za a kusanto da aljanna ga masu tsoron Allah. Wa burrizatil jahim lil ghawin, za kuma a bayyana wutar jahim lil gawina ga mutane wanda suke batattu. Sai kuma a bayyana musu wuta, wayannan ga gidanku, kuma wayannan ga gidanku. Wa qila lahum, lokacin da aka bayyana wuta ga ahalin shiga wuta, kafin shige ta sai a musu wannan tambaya. Wa qila lahum, sai a ce da su, aina ma kuntum ta'budun, ina waɗanda kuke bautawa ba Allah ba? Kuma wallahi duk wanda ka bauta, mutum ya bautawa ba Allah ba, sai wannan abin ya samu gare shi. Sai duk abin da ake cewa ibada ne, ka yi ƙoƙari kake wani Allah, kake wani Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana kiyaye tauhidi. Da yawa za ka samu a hadisai idan aka yi wani abu wanda shirkun ma ba babba ba ne ba, ƙarami ne, nan da nan annabi sai ce a'a. Wani ya ce da annabi, ma sha Allah wa shi'ta, in Allah ya ga dama, ka ga dama. Sai ce, za ka sanya ni kishiya ga Ubangiji? Ka ce ma sha Allah wahda, ka ce Allah ga dama. Ko mu ce ma sha Allah summa shi'ta, sai Allah ya ga dama sannan, domin a bambance mashi'ar Allah da mashi'ar wani Allah. Haka nan wata rana wasu irin idi haka, wasu suna yin waƙa. A cikin wata waƙa tana yin waƙa, annabi yana sauraro. Sai ta take cewa wa fina rasulillahi, ya ce a cikin mu akwai ma'aikin Allah, ya alamu ma fi gadi, ya san abin da zai faru gobe. Sai ce la da ihara, sai ban wannan magana, ki faɗi yaban da ke na baya, amma ban da wannan. Saboda kada ta kai shi a matsayin rabbul izzati. To manzo Allah yana da kiyaye irin waɗannan. To da ya kamata bawa shine Allah ke cewa za a ce su aina ma kuntum ta'buduna, ina waɗanda kuke bautawa abin nan min dunillah, wanda ba Allah ba, suna ina? Gashi dai yanzu ga wuta kuma za ku shige ta, amma kafin ku shiga ana neman ina waɗanda kuke bautawa ba Allah ba su zo su cece ku. Allah ce hal yansuruna ku, shin za su cece ku, za su tseratar da ku daga wannan azaba, aw yantasiruna, ko za su tseratar da kansu da kansu? Suna ina yanzu?
Kubikibu fiha. Ai kai ko baka jin larabci, kaji an ce fa kubikibu, kai ba ka san babu kwanciyar hankali a wajen. Ko baka jin larabci, da balarabe zai kama kai ce fa kubukibu, ka ce kai kike ki gani, ka san magana mai zafi ce. Fa kubikibu fiha hum wal ghawun, sai a kifar da su a fuskokinsu wani kan wani, ma'ana a watsa su wani kan wani da fuskokinsu ɗin nan, wal gawun, tare da batattu, wa junudi iblisa, haka nan da rundunar iblis, ajma'un, ga baki ɗaya duk za a watsa su. Qalu, sai su fada, wa hum fiha yahtasimun, suna masu yin husuma. Qalu, wannan yan wutan za su ce, wa hum fiha, alhalin suna cikin, suna masu yin husuma, za su faɗi wannan magana su ce: tallahi, mun rantse da Allah, in kunna la fi dalalin mubin, hakika mun kasance a cikin bata mabayyani. A wannan magana yadda za mu kama ka sunan aya, tallahi, mun rantse da Allah, in kunna la fi dalalin mubin, da muka kasance a cikin bata wanda yake bayyananne. Menene bata? Idh nusawwikum bi rabbil alamin. Ma'ana su wa'annan za su faɗawa wanda suke bautawa, da duk wanda aka bautawa ba Allah ba da yardarsa ko da umarninsa, to haka Allah zai sa su a cikin wuta. Innakum ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun. Allah ce law kana haula'i alihatan ma waraduha. Wa hum kan sha ce illa alladhina sabaqat lahum minna al-husna ulaika anha mubadun. Sai dai waɗanda, sai dai bayan Allah na ƙwarai, ma'ana waɗanda aka bauta musu ba da umarninsu ba, irin su Annabi Isa da sauran salihan bayi. To na a ce idh nusawwikum bi rabbil alamin, da muke daidaita ku da ubangijin talikai. A ganin me kawo me za suka shiga wuta, suna ne daidaita su da ubangijin talikai. A nan ya kamata mu nasiha ga wasu wanda suke kiransu 'yan hakika, wanda za ka ji maganganunsu, wanda musulmi wanda ya san Alkur'ani, wanda ya san abin da manzon Allah ya zo da shi, wanda ya san abin da salihan baya suke kira, ba zai faɗi wannan magana. Su dinga daidaita wasu mutane da Allah subhanahu wa ta'ala. Suna ko cewa wai wannan wai ilimi ne wai wanda kai ba za ka gane ba. Za ka gane, ba za ka gane ba, ba ilimi ne na wajen Allah ba. Ilimi wanda ya zo daga wajen Allah shine Alkur'ani. Alkur'ani kuma gashi abin da ya faɗa mana cewa yana ƙona, yana shigar da aljanna ta haramta ga wanda yake daidaita wani da ubangijin talikai. Ba a daidaita wanda Allah. Suka ce in tallahi in kunna la fi dalalin mubin. Mun rantse da Allah mun kasance a cikin bata mabayyani, idh nusawwikum bi rabbil alamin, lokacin da muke daidaita ku da ubangijin talikai. Walillahi an-nar, na'udhu billahi minan nar.